Dubban 'yan Afirka masu neman zuwa Turai sun maƙale a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Dubban 'yan Afirka masu neman zuwa Turai sun maƙale a ƙasar Nijar. 'Yan ƙasashen Afirka kimanin 7,000 da ke neman tsallakawa zuwa nahiyar Turai sun maƙale a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi. Mutanen sun maƙale a ƙasar Nijar ne sakamakon rufe iyakokin kan tudu da kuma sararin samaniya da sabuwar gwamnatin sojin ƙasar ta yi. Ƙasashen Afirka ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS da ke adawa da juyin mulkin na Nijar sun rufe iyakokinsu da ita da zummar matsin lamba da kuma karya tattalin arzikin sojin, waɗanda hakan ya hana shiga ko fita daga ƙasar. Rashin samuwar damar ci gaba da tafiya ne ya sa masu neman zuwa Turai ta Nijar suka yanke shawarar komawa ƙasashensu, amma babu hali saboda babu halin yin gaba ko baya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aƙalla mutane 1,800 ne ke gararamba a kan tituna a Nijar, bayan cibiyoyin hukumar kula da masu gudun hijira ta duniya a ƙasar sun cika maƙil. Yanzu kusan mutum 5,000 da ke neman komawa ƙasashensu ne suka zaune cibiyoyin da hukumar take kula da su. Muƙaddashin babban jami'in hukumar na Nijar Paul Peace ya ce duk wata sukan taimaka wa mutum 1,250 su koma ƙasashensu daga Nijar. Amma yanzu rufe iyakokin ƙasar da kuma rufe sararin samaniya sun dakatar da komai tare da haddasa cunkoson jama'a a cibiyoyin. Ta nuna damuwa cewa maƙalewar mutane a ƙasar na iya zama dama ga masu safarar bil'adama waɗanda sun fi mayar da hankali kan masu neman zuwa ƙasashen Turai. Ƙungiyar agaji ta COOPI ta ƙasar Italiya da ke da sansanin masu gudun hijira a kan iyakar Nijar da Algeria ta ce daga ranar 26 ga watan Yuli na shekarar ta 2023 da sojojin Nijar suka yi juyin mulki, mutum 1,300 ne suka shiga sansanin suna neman komawa ƙasashensu. COOPI, wadda ke taimakawa Majalisar Ɗinkin Duniya, ta bayyana damuwa cewa abinci da ke da shi na dab da ƙarewa, kuma babu yadda za su taimaki mutanen da abinci ko kuma magunguna sai an buɗe iyakar ƙasar. Shugaban COOPI a Nijar, Morina Zulici, ta ce abinci da suke da shi a Nijar ba zai wuce ƙarshen Ogas ba, sannan watan Satumba wa'adin kuɗaɗen da suke da shi zai cika. Don haka idan abubuwa ba su daidaita ba an samu sauƙi, to komai na iya faruwa ga 'yan gudun hijirar. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.